Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da abin da ya faru a safiyar yau, kamar da wasu hotuna suka nuna a birnin tarayya Abuja, inda wasu fusatattu, ko mu ce mayunwata, domin abin da mutane suka aikata a birnin tarayya Abuja ya fi kusa da a jingina shi da yunwa da a kusanta shi da fushi, domin fushi abu ne da mutum zai ɗauki mataki a kai bayan wani ɓacin rai. Ita kuwa yunwa takan angiza mutum ya abu, sawa'un ransa a ɓace yake ko ba a ɓace yake ba, zai abu don ya samu yadda zai tsira ya rayu a wannan duniya. Shafin DW Hausa sun wallafa cewa da ɗumi-ɗumi wasu fusatattun mutane sun fasa rumbun ajiyar kayan abinci na gwamnati a Gwagwa da ke Abuja, babban birnin Najeriya, inda suka wawushe kayan abinci da aka ajiye a safiyar Lahadin nan. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, wannan shine hoton da aka sanya na waɗannan mutane, ga su nan suna ɗauke da kwalaye, dukkan alamu sun ɗebi abin da ya shafi taliya da sauransu, kamar dai wannan hoton ya nuna, abubuwa ne dai da ke cikin kwalaye irin su taliya, irin su makaroni da sauransu. Muna iya ganin mutum wani ya ɗauki kwali biyu, kusan ma dai mafi yawansu sun ɗauki kwalaye bibbiyu ne, yayin da wasu suka wadatu da kwali guda. Sai dai ga wani can daga baya ina hango shi, ga dukkan alamu shi ya jera kwalaye uku ne ko ma sama da haka, yayin da wani kuma ga shi nan a sunkuye, ba a san me yake shirin ɗauka ba, shin kwali ne irin na ‘yan uwansa ko wani abu na daban. Muna iya hango ɗaiɗaikun wasu mutane, su kuma a lokacin suna kutsawa ne, ma'ana za su kai, wasu na fitowa, wasu na shiga, suna so su ma su je inda ake wannan wawaso domin su ɗebi waɗannan kayayyakin abinci. To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, waɗannan su ne abubuwan da ke faruwa a yanzu haka a Najeriya a gurare daban-daban. Kwana-kwanan nan muka ga wanda ya faru a Katsina, inda wata mota ta faɗi mutane suka kwashe. A jiya ma mun ga an tare wata mota, ina ji ta BUA ce, an kwashe kayayyakin masarufi da ke cikin wannan mota, inda aka ga mutane ɗauke da buhunhuna. Haka zalika bayan waɗannan hotuna mun ga wasu mutane ɗauke da buhunhuna na ko alkama ko wani abu makamancin haka ɗauke akan kawunansu. Wataƙila waɗannan hotuna su ma dai a birnin tarayya Abuja ɗin ne, bayan waɗannan sun ɗebi waɗannan, su kuma suka ɗebi waɗancan, ko kuma wani hoto ne aka samo wanda irin haka ta faru a wani wajen. Ba ni dai da tabbas game da haƙiƙanin waɗannan hotuna. Ba shakka wannan musiba ce babba Najeriya ta faɗa, kuma yadda muka ga talakawa suna wawaso akan kayayyakin abinci, kadarar gwamnati ne ko na 'yan kasuwa, to fa kusan haka ake wa tattalin arzikin Najeriya, haka azzalumai suke wa tattalin arzikin ƙasar nan. Kusan ma iya cewa tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya an baje shi akan teburin 'yan siyasa, suna wawaso, kowa na wawason rabonsa. Haka zalika 'yan kasuwa su ma suna kama talakawan Najeriya ne suna matsar su irin yadda ake matsar gyaɗa. To shi yasa wahala za ta yi wahala, kuma dama ƙa'idar zalunci yana haifar da zaluncin da ya fi shi muni ne. Sai dai abin tambaya a nan shi ne, shin akwai mafita ga su ko uzuri ga su waɗanda suke aikata wannan wawaso ta hanyar tare wata mota ta gwamnati ko ta mota ta 'yan kasuwa ko fasa wani rumbu na gwamnati ko na 'yan kasuwa domin wawason abinci saboda tsananin yunwa? Shin suna da uzuri a wajen Allah? Na'am, yunwa kala biyu ce, akwai yunwar da za ta iya kai mutum ga fita daga hayyacinsa, yana jin tsoron idan bai yi ba zai mutu. To a irin wannan yanayin mutum zai iya bin matakan da suka dace, ko da kuwa mutane su haɗu su yi gangami ne idan an hana su abinci, matuƙar suna jin tsoron mutuwa, mutuwa ta kusa ta riske su, to wannan a iya cewa suna da uzuri. To amma a matakin da ake ciki a Najeriya yanzu, mataki ne kawai na matsin rayuwa, mataki ne na tsadar rayuwa, ba mataki ne na haƙiƙanin yunwa ba. Domin yunwar da za ta iya kai mutum ya wancan shine yunwar da wataƙila ga kuɗin amma ba abin siya, sannan kuma ga shi gwamnati ta taskake ta ƙi fito da abin. To yanzu masifar da ake ciki ba masifa ce ta ba abincin a gari ba, da abincin, amma matsalar shine wato tsada ta yi tsadar da mutane ba sa iya siya. Ba shakka wannan ya isa ya zama darasi ga ita kanta hukuma akan ta ji tsoron Allah. Na ɗaya, cire tallafin man fetur ya gayyato a ƙasa musibar da Allah kaɗai san iyakarta. Kwanaki nake gani an ce Tinubu ya ce ya ɗauki alhaki, ya ɗauki responsibility na abin da Najeriya take ciki. Tabbas dole ya ɗauka, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, domin daga ranar da aka cire tallafin man fetur, to Najeriya musibinta ke ƙara girmama, sharri yake ƙara gawurta. Allah kaɗai ya san irin mawuyacin halin da kuma hakan zai tike da 'yan Najeriya. Da haka dole ne waɗanda suke da faɗa a ji a Najeriya, manyan arewa, dattawan arewa, duk wani tsohon shugaban ƙasa, tsohon gwamnati, su zauna su yi shawara akan ya za a tunkari shugaban ƙasa akan da tallafin man fetur. Ba a taɓa shiga matsala a cikin ƙasar nan ba irin matsalar da cire tallafin man fetur ya janyo a Najeriya. Kuma kamar yadda kafin ma a cire ɗin, masana sun yi hasashe cewa in aka sake aka cire tallafin man fetur, abin zai iya kaiwa ga wannan mawuyacin halin. Idan har gwamnati ba ta ɗau mataki ba tun yanzu ana haka, to nan gaba fa muna ji wa 'yan siyasa da 'yan kasuwa tsoro kada daga cikin su babu wanda zai iya motsa daga nan zuwa can, face talakawa sun bi su da duwar watsu sun jefe.
Ba wani ɗan kasuwa da zai iya buɗe shago face talakawa sun kwakwashe kayayyakin da ya buɗe ba tare da ko sisi. Haka wajibi ne gwamnati ta ji tsoron Allah, su ma 'yan kasuwa su ji tsoron Allah. Amma game da su talakawa da suke wawaso, ga wani matashi wanda ya zama kamar zakaran gwajin dafi kuma ya zama darasi ga masu yin wawaso. Wani matashi ne wanda ya tsinci kuɗaɗe, an ce kuɗin sun kai kimanin naira miliyan 100. Ɗan agajin ƙungiyar Izala ne kamar da rahotanni suke yawo, kuma ya mayarwa da mai waɗannan kuɗaɗe kuɗaɗen su. Kamar da ake yawo da wannan rubutu akan kafafen sadarwa na zamani cewa wannan ɗan agaji da kuke gani sunan shi Salihu Abdulhadi. A cikin ƙaddarawa Allah, wannan yaro ya tsinci wata jaka da take shaƙe da maƙudan kuɗi a Katsina da aka ƙiyasta kuɗin sun kai miliyan 100. Kuɗaɗe ne na kusa na ƙasa huɗu a haɗe wuri guda, ma'ana ƙasashe guda huɗu ne, ƙasashe daban-daban kuɗaɗen suke a waje ɗaya. Bayan ya tsinci kuɗin ya cigiya kuma an samu mai kuɗin, wata mata ce 'yar Kano. Ɗan agaji ya nuna kyakkyawar tarbiyyar da aka bashi a gidansu da kuma wanda rundunar agaji ta bashi, ya mayar da kuɗi zuwa ga mai su. Bayan ta buɗe jaka ta ga kuɗi yadda suke ba a taɓa komai ba, ta dubi Salihu ta ce, "Amma kai ba mutum ba ne, don mamaki a wannan hali da ake ciki mutum ya tsinci irin wannan kuɗi kuma ya dawo da su, ba wannan ne abin sha'awa ba." Matan nan ta ɗauki kuɗi a cikin wannan kuɗi cikin farin ciki ta baiwa yaron nan, amma mahaifiyarsa ta hana shi karɓa. Sakamakon haka a yau shugaba a Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau karrama shi, ya ba shi lambar yabo tare da haɗa masa da kujerar Makka. Gwamnan Bauchi ya ba shi mota bus, ɗan majalisar tarayya daga jihar Zamfara ya ba shi miliyan 2. Muna roƙon Allah ya azurta mu da irin waɗannan, wato irin wannan amanar mu da dukkan iyalanmu. Wannan shine hoton wannan matashi, ga kuma yadda ya karɓi lambobin yabo nan game da wannan sauke nauyin amana dai. Ba shakka wannan abin a yaba ne a irin wannan lokacin da mutane ke daka wawaso akan wata mota ko wani rumbu na gwamnati. Da haka idan wannan matashi wanda kuna ganin sa kun san cewa talaka ɗaya ne daga cikin 'yan talakawa waɗanda ke kwankwaɗar azaba a hannun azzaluman 'yan jari hujjar 'yan kasuwa da 'yan siyasa waɗanda aka ɗora su akan kafaɗunmu a wannan ƙarnin. Yana ɗaya daga cikin waɗanda ya taso a yanayi na rayuwa, amma duk da haka ya iya sauke nauyin wannan amana. To ya kuma kai kawai ma tare mota za ka yi ka kwashi kayayyaki ko kuma ku tare ko fasa rumbun gwamnati? Da haka babu uzuri ga masu yin wannan, su ji tsoron haɗuwarsu da Allah subhanahu wataala, domin abin da suke kwasa haramun suke ci. Ita ma kuma gwamnati wajibi ne ta ji tsoron Allah subhanahu wataala. Babu abin da zai kawo Najeriya gyara a yanzu sama da tsayar da shugabanni da 'yan kasuwa masu tsoron Allah. Domin idan muka duba muka ce za a ɗora laifi akan gwamnati kai tsaye, a ta zagin gwamnati, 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 gwamnati. To fa su ma 'yan kasuwa su ma azzaluman kansu ne wasu daga cikinsu. Domin abin da za mu duba, ana cewa dala ta tashi shi sa kayayyaki suka tashi, saboda mafi yawa daga cikin kayayyakin da ake shigo da su da 'yan Najeriya suke amfani da su daga waje ake shigo da su. To amma kuma tare da haka fa dala sai ta riƙa sakkowa. Da dala tana 1880, ta rinƙa yin ƙasa sai ta 1600 da ‘yan kai, ta sake da 1500 da ‘yan kai, har sai da ta kai 1400 da ‘yan kai, ta yi ƙasa sosai. Amma kuma 'yan kasuwa ba su daina tashin kayayyaki ba. Ba ma maganar su daina tashi ba, su ma tsaida farashin, a samu sun tsaida farashin akan a inda ya tsaya ba za su iya ba. A'a, duk da dala tana faɗuwa su kuma ci gaba suke da tashin kayayyaki. Daga baya sai na ga dala ta fara dawowa da baya tana ci gaba da tashi. Wannan na alaƙanta ci gaba da tashin dala da rashin tausayin da suka nuna. Domin idan har gwamnati ta bi matakan da za ta rage tashin dala don ta daƙile hauhawar kayayyakin masarufi, buƙatar ta bata biya ba, to gwamnati tana iya canja salo, tana iya haƙura da matakan da take ɗauka na tashin dala ɗin. Da haka su kansu 'yan kasuwa su ma wasu irin fir'aunoni ne aka jarrabe mu da su a wannan lokacin, waɗanda ba sa tausayin mu, ba sa tsoron Allah subhanahu wataala balle su tausaya mana. Gashi yanzu azumi yana karatowa, maimakon su nuna jin kai ga al'umma su sassauƙaƙa kaya, sai suke ƙara tashin kaya ta yadda talaka ba zai iya siya ba, kawai duk dan manufar su samu kuɗi. Sai dai ina gaya musu, ina musu albishir, duk wani wanda zai uzura mu jama'a ya karɓi kuɗi, ya sani cewa ba kansa yake tarawa ba, ba zuriyarsa yake tarawa ba. Ko dai yana tarawa 'yan fashi, manya-manyan 'yan fashi masu ɗauke da makami da sauran 'yan garkuwa, da izinin Allah ya gama tarawar azzalumai su zo ɓarayi su kwashe, ko kuma yana tarawa azzalumai ɓarayi masu sata da biro ne. Ko ba daɗe ko ba jima, ba inda za a yi wanda ya gana al'umma azaba ya samu wata duniya ya tara ta kuma Allah ya ƙyale shi ya samu natsuwa da wannan duniyar. Da haka duk wani ɗan kasuwa yake da hannu a uzura jama'a don ya samu abin duniya, wallahi tun a duniyar zai ga asara kala kala, ko dai gobara ta ci, ko a sallada shi akan wani laifi da gwamnati za ta fara bincikensa, yau da gobe kuɗin su ƙare gaba ɗaya, ƙarshe kuɗin su koma asusun gwamnati, kuma Allah su dawo kan talakawa in Allah ya ba mu shugaba na gari, talakawa su amfana da wannan dukiya, ko a sallada wasu azzaluman 'yan garkuwa ɓarayi akan waɗannan azzaluman 'yan kasuwa su kwakwashe wannan dukiya, su ma kuma Allah ya ɗora gwamnati akan su ta kwakwashe wannan dukiya ta zuba a baitul mali. Ƙarshe dai dole talaka shi zai amfani wannan kuɗaɗe da izinin Allah. Da haka a hirɗinsu suna wahalar da kansu ne, suna tufka da warwara ne, domin ba a yi wa Allah wayo. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan al'ummar mu, Ya kawo mana ɗauki, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.